Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna. Kashi na 18 na marubuciya Umma Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Momi ce ta saki shi murmushi ta ce ya kiya ga wannan salon na yau. Kin ga na hana miki makaranta har abada cikin salo irin nawa. Tashi ki wuce zuwa haɗa mana breakfast. Ta ɗauki hijabinta ta tashi jiki babu kwari ta nufi kicin, alwala ta fara yanan kicin ɗin ta yi sallah asuba. Haka nan ta lallaba ta gama aikinta ta kai musu suka gama. Ta ɗauki na Baba Sale mai gadi ta je ta kwankwasa mishi. Ya taso ya buɗe mata. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Baba, ina kwana, ga abinci." Ya kalle ta, duk ta rame, kwana ɗaya ta yi zuru-zuru ta rame matuƙa. Idanuwanta jajir sun kumbura sosai. Ta yi bala'in bashi tausayi. "Lafiya lau Zaituna, kin ci abincin kuwa?" Ta girgiza kai alama a ayi ce, "To ɗauki ki cikin ji, ni ban da matsala, zan iya zuwa teburin mai shayi sai in karya a can." Gaskiya tana da buƙatar abincin saboda idan bata ci ba ba ta da tabbacin cewa ko yinin yau za su bata abincin ta ci. Ya katse mata tunani ya ce, "Ɗauki ki cikin ji." Ta ɗauka ta duka nan ta shiga ruga lomomi da sauri da sauri. Kada su ganta ta shiga uku kuma. Nan da nan ta cinye abincin, ta fasa leda ɗaya ta ruwa ta shanye, sannan ta ji ta fara jin sauƙin zazzaɓin. Ta ce, "Don Allah baba, idan kana da maganin zazzaɓi ka bani." Ya tashi ya shiga ɗakin shi ya ɗauko mata magani ya bata ta balla ta sha, sannan ta tashi ta nufi cikin gidan. Su kuma hankalinsu na can wurin cin abincin su, sai raha suke ita da Ziyada kamar ba wani abin da yake faruwa a gidan. Abba shi ma zaune yake kawai, amma rashin jin daɗin sa da ran shi da yake a jagula duk wani iri yake ji. Nan yanzu ya fito cikin shirin sa na tafiya ya musu sallama. Sannan momi ta tayi ta rako shi har bakin ƙofa. Ta bashi wani kati ta mishi bayani in ya isa Lagos din inda zai neme shi. Sannan ya sa kai ya tafi. Wuraren ƙarfe 9 tana ta faman sharar falo ta ji sallama wata yarinya. Ko da ta kalle ta da alama ta gane ita ce Yasmin, saboda Ammi ta gaya mata cewa za ta zo idan ta za ta zo. Ita ma budurwa ce amma za ta dan girme mata a shekaru. Budurwa ce ta katse mata tunani da cewa, "Sannu ko?" Zaituna ce ta ce, "Yawa ke ma sani dan Allah Ammi fa ko Zaituna." Tuni ta ji wasu sababbin hawaye sun fara bin kuncinta ta ce, "Ni ce Zaituna." Da mamaki ta kalle ta, amarya ce fa amma ji yanda fuskar ki ta yi. Kalli fa yanda fuskar ki ta kumbura. Saboda dukan da momi ta mata ne shi yasa wa fuskar duk ta kumbura. Suna nan sai ga Ziyada ta fito da earpiece a kunnenta tana ta mamin din waƙa. Ganin Yasmin sai ta ja ta tsaya ta kare mata kallo, tuni ta gane ko wace ce ita saboda a gaban ta Hajiya Maryam kawai Ami ta ce za ta zo. Ta mata kallon wulakanci wanda ta saba yi mutane, ta ce mata, "Malama, lafiya kika shigo mutane gida babu izini? Ko ke ma munafuncin ne kaki kamar yadda uwarki Maryam take zuwa wurin munafunci?" Bata karasa ba ji kake tas Yasmin ta ɗauke ta da wawan mari. A fusace ta ce, "A gidan naku ba manya ne? Ni karamar yarinya ce da zaki sa kina min tambayoyi? To ki sani ba a tsaya a gabana ana min rashin kunya in ƙyale. A take nake yanke hukunci." Ziyara kam ta ji mari da fa take da kuncin ta, tuni ta juya ta nufi wurin momi. Ganin haka Zaituna wani sabon tsoro ya kama ta, ta mige da sauri ta kama hannun Yasmin. Ta nufi bakin ƙofa ta ce, "Don Allah Yasmin ki haƙuri ki je gida please, na roke ki. Kuma ki gaya mama cewar Ammi ta bata tun jiya ban ganta ba ita da ya Zayyan." Ta jiyo ta dawo da sauri, ita ma Yasmin din ce ta tafi da mamaki falaranta, kuma wai Amin ta bata. To me yake faruwa kenan? Kamar ya ta bata kamar wani abun wasan yara. Cikin ɓacin rai suka iso falon, momi ta shiga tambayar Zaituna ina yarinyar take. Cikin dakiya ta ce, "Ni ma ban sani ba, ko da na juya ban ƙara ganin ta ba." Momi ce ta kwafa ta ce, "Wallahi da ni kuke zancen. Yi shiru kin ji, wallahi sai na tabbatar miki da cewar bata maru banza ba." Ta ɓangaren Jawad kuwa ya wayi gari amma kan abin nashi sai ma karuwa da yayi. Ya warke daga ciwon kan da yake ji amma san Ziyada ƙara zazzala zuciyar shi yake. Makale suke a waya suna ta shan hirar su. Hajiya ce ta shigo ɗakin ta ce, "Jawad, ka ji sauƙi kenan?" Ya ce, "I na ji sauƙi Hajiya, amma ban ji sauƙi ba game da soyayyar Ziyada. Wallahi Hajiya ina nan akan bakata, idan ba ku aura min ita ba komai zai iya faruwa da ni." Hajiya cikin sanyin jiki ta ce, "Karka damu, insha Allah za a kai ƙarshe. Alhaji nake jira, ya ce a bashi lokaci zai yi shawara, amma ka tashi ka je ka yi breakfast tukunna." Sannan ya tashi ya miƙe ya nufi waje. Hajiya ita ma ta fita ta koma ɗakin ta ɗauki wayarta ta kira Lawiza. Bayan ta daga ne suka gaisa, ita Lawiza take cewa, "Hajiya, jiya Zara ta kira ni ta gaya min da abin da yake faruwa. Na baki ne ki huta saboda na san akwai damuwa.
Amma dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidai. Mu dai mu yi mishi fatan alkhairi. Nan dai Lawiza ta kwantar wa da Hajiya hankali, ta bata baki har ta ji ta dan gamsu da bayaninta. Sannan suka yanke wayar. Ya gama ya je ya shirin sa tsab ya fita a ofis. Sai da ya fara biya wurin Jamal, nan yake labarta mishi labarin Ziyada da kuma yadda suka yi da Sajiya. Jamal cikin tsantsan mamaki yake cewa, baka da hankali ne Jawad, wannan ai zancen banza ne, wace ce kuma Ziyada? Ita Zaitunar fa. Tun ya haɗe girar sama da ƙasa ya ce, wallahi idan ka sake yin magana wata Zaituna to ka tabbata rabuwar mu ta zo tsakanina da kai. Kai ka santa, ni san ban san inda maganar ta take dosa ba, sai mun wani zancen ta ake. Kawai tashi ya shiga mota ya ja ya wuce ya bar Jamal nan. Shi ka mutuwar tsaye yana jinjina wannan lamari na abokin nashi. Yanzu a ce duk aminantakar da ke tsakaninsa da shi tun suna yara, amma yanzu kai tsaye ya ce mishi wai za su rabu akan wata Ziyada. To Allah ya kyauta, shine abin da kawai ya ce. Bayan sati 2, firgigit ta tashi, yanzu kan wannan mafarkin ya zame mata jiki. In dai ta kwanta kafin garin Allah ya waye sai ta yi mafarkin Mariya. Yau kan wannan da ta yi yayi matuƙar tsorata ta. Mariya ta gani ta biyo ta da gudu har ta kawo bakin wani katon rami, gashi sai balbali kawai yake yi da cin wuta. Ta tsaya nan sai da ta karaso tana yi mata magiya, amma ina, kawai sai ta tura ta ciki. Tana, Laila kin ci amana ta, kin ci amanar rayukan da ba su yi miki komai ba. Saukowa dai daga kan gadon cikin sauri ta lalubo lambar wayarta ta kira aminiyarta wato Hajiya Bintu. Ringin bi ta ɗauka, lafiya kuwa wannan kira tun da sassafe haka? Ta ce wallahi Bintu akwai matsala. Binta ce ta ce mata to ta me kenan? Ta ce wallahi ke da abubuwa da ba su da daɗin ji. Tsoro ya fara kama ni yanzu, duk dare idan na kwanta bacci sai in yi ta mafarkin Mariya wai tana bi na. Hajiya Binta ce ta ce to yanzu abin da za a yi ki shirya kawai mu koma wurin boka. Ta ce mata to shikenan babu matsala, yanzu ko za ki gani. Dadi ne zaune a falo da Hajiya sai Jawar wanda duk ya fita hayyacin shi, ya rame ko abincin kirkin yanzu baya samu ya ci. Sai damuwa da tunane-tunane, yana zaune a ƙasa sai Zara a gefen shi. Dadi ne ya ce wato Hajiya yana so kusan cewa shi fa komai da kuke gani muƙaddari ne daga Allah. Kuma namiji baya taɓa auren macen da ba ta shi ba. Haka ita ma mace ba za ta taɓa auren namijin da ba nata ba. Duk yanda za a yi kuwa tun ran gini tun ran zane, saboda haka kun ga dai halin da yaron nan ya shiga ko in ce yake ciki. Na ɗauki tsawon satin nan biyu ne don in gani ko zai da hankalin shi ya san abin da yake ciki. Amma ina iyakar hankalin kenan, wannan ya nuna cewa da hankalin shi da tunanin shi. Don haka na yanke hukuncin zan je gidansu in nema mishi aurenta tunda har ita yake so. Mun ba za mu tilasta mishi ba tunda da shi ba yaro ba ne. Hajiya ce cikin tsantsan mamaki duk da cewar ita ma ta tausaya dan nata matuƙa da halin da yake ciki. Amma ganin take ba daidai ba ne kuma aka yaka ba kyauta ba. Ta ce amma Alhaji, Dadi ne ya daga mata ne ya ce dan Allah Hajiya bana son jin wata magana kuma. To idan ba a yi mishi abin da yake so ba kike so a kenan? Ko da gidansu ɗaya ubansu ɗaya ai ba a riga an ɗaura auren ba ko? Kuma ki duba ki ga yadda ya fita ya ce shi ke dai kawai abin da nake so da ku shine ku je mishi addu'a Allah ya sa hakan shine ya fa alkhairi. Hajiya cikin sanyin murya ta ce to Alhaji Allah ya sa hakan shine ya fa alkhairi. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, ya za mu yi to? Haka Allah ya tsaro. Da tsawon lokacin nan tun lokacin da abin ya faru sai yanzu ya fara yin murmushi. Ya kasa da kanshi ya ce na gode daɗi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Yau za ku tafi gidan nasu ko? Sannan dan Allah a sa da wuri. Dadi ne girgiza kai yana tunanin girman wannan al'amari na Jawad. Ya ce insha Allah yau za mu tafi kuma za a sa shi a kan lokaci. Zara ita ma hawaye tab sun cika mata ido. Ta sa gefen hannunta tana sharewa ta ce amin daɗi, muna mishi fatan alkhairi. Amma a kasan zuciyarta wani zafi take ji sosai idan har aka yi wannan aure to ta san tabbas dan uwanta sai ya shiga wani hali. Saboda wannan yarinya ita da uwarta tabbas sun cika hatsabibai. Ko su idan suka je gidan shi sai ta yi musu kallon wulakanci saboda tun ranar ta fara kuma tana jin tausayin Zaituna duk da bata taba ganin ta ba, amma ta san akwai soyayya sosai a tsakaninta da Jawad din. Suka zauna suka yi ta 'yan hirarrakin sa, amma kam kowa da abin da yake zuciyar shi. Zaituna kuwa tana nan wahala sai abin da ya ci gaba. Ba sa raga mata ko kaɗan, duk ta fita hayyacinta. Idan garin Allah waye ta fara aiki ba ta tsayawa. Haka take aiki mai amfani da mara amfani kamar wata inji.
Duk dan dai kar su barta ta huta. Idan kaga ta dan tsagaita to za ta yi sallah ne, ko shi mafi yawan lokaci ta fi yi a kicin. A yanda rayuwar momi take, babu tausayi, babu tsoron Allah ko kadan a zuciyarta. Inda tana da yanda za ta yi da ko sallar ba za ta bar ta yi ba. Idan kuma kaga ta ci abinci ta koshi, to sai dai idan ta kai Baba Sale sai ya bata ta ci, saboda shi kadai ne take jin sanyin shi yanzu a gidan. Shi kadai ke rarrashin ta, ya bata magana ya kuma yi mata nasiha da cewar ta yi haƙuri kuma ta yi ta addu'a. Insha Allah komai na duniya mai wucewa ne, kuma insha Allah wata rana wannan abun sai ya zama tarihi. Dama duk ɗan adam da jarrabawar da ake mashi, sai dai ta wani mai sauƙi ce, ta wani kuwa tana da wahala. Iyayenta kuma ta ci gaba da musu addu'a. Shi yasa idan ta kai mashi abinci take ɗan tsayawa kaɗan ya mata nasiha da jan kunne, sai ta ji tana samun sauƙi. To yanzu ita babban bakin cikinta shine yanda abanta ya ɗau zafi da ita. Ya yi fushi sosai da ita, ko gaida shi ta baya amsawa. Baya kallon ma inda take. Gashi momi ta mata iyaka da zuwa ɗakin shi. Ba ta maganin shi wani lokacin sai wurin cin abincin idan ya zo, ita kuma tana zuba masa abinci. Shikenan sai a kora ta daga wajen. Duke take tana matse kayan shanyar da suka tara mata tana shanyawa a igiya. Ko da ta miƙe ta ganta ta harɗe hannayenta a kirjinta. Ta jingina gaban ƙofa tana ta kallon ta, ga hawaye duk sun cika mata ido. Zaituna ce ta waro idanuwanta cikin mamaki ta ce, "Yasmin, ke ce? Ya aka kika san ina nan?" Share hawayenta ce da ɗan guntun murmushi ta ce, "Sai na tambayi mai gadi ko waccan muguwar matar tana nan, ya ce ai ta fita. Na shigo falo kuma ina ta sallama ban ji kowa ba, shine na taho nan. Sai ko gaki kina ta wahala, sanni kin ji?" Ta ce, Bata nan da yake tun da safe ta shirya ta fita, Ziyada kuwa tana can tana bacci bata tashi ba har yanzu." Yasmin ta ce, "To bari in kama miki sai mu yi sauri mu gama ko?" Tana hana ta, amma sai da ta sanya hannunta suka gama shanya kayan, sannan suka samu wuri suka zauna. Ta kalle ta cikin tausaya ta ce, "Ki yi haƙuri Zaituna. Ranar da na zo abin ya bani mamaki ganin yanayin da kike ciki. Bayan na koma gida na faɗa wa umma ta halin da yaran da suke ki a ciki, kuma na faɗa mata cewar kin faɗa min amminki ta bata da yayanki. Haka ta shirya ta zo washe gari ta ci karo da waccan muguwar mata a gate. Shine fa ta hana ta shigowa gidan kuma ta hana ta ganki. Wai ba kya nan kin tafi yawon bariki. Haka ta ci ma umma ta mutunci kuma ta yi mai gadi gargaɗin idan ya bari ta sake shigowa gidan a bakin aikin shi. Ta wuce cikin gida, shi kuma mai gadi ya faɗa mata komai da ya sani dangane da bacewar amminki. Amma wallahi Zaituna ta yi iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin an ji ɗuriyar inda suke. Amma bata ji komai ba har yanzu kuma ba wani bayani. Shine yasa na dage wurin cewa sai na zo na ganki. Idan na zo na tambayi mai gadi muguwar nan sai ya ce mini ba ta nan. Idan na zo na tambayi mai gadi muguwar, in ya ce tana nan sai in koma. Babu ranar da bana zuwa amma sai ya ce tana nan saboda kawai in ganki ne. Na tausaya miki matuƙa, sai yau na samu ya ce ba ta nan, kuma insha Allah na ɗaukar miki alƙawarin zan taimaka miki da dukkan ƙarfi na da iko na da kuma menene. Zaituna karan farko da ta ji wani sanyi ya ziyarci zuciyarta, sai kuma ta ji wani gefen na zuciyarta na tururi idan ta tuna abubuwa da dama. Ta girgiza kanta cikin tsananin hawaye ta ce, "Yasmin, na gode da wannan kulawa ta ku a gare ni da ke da mahaifiyarki, amma ni kan ai komai ya riga da ya kare mini." Nan ta labarta mata da abin da ya faru har zuwa yau da suke wannan maganar. Ta ce, "To ni duk wannan abubuwan da suke min da sauƙi, lakaba min sharrin zina ban ji ba ban gani ba, shi ya fi damuna. Abin da ya fi daga mu hankali a ce abbana wanda ya san halina ya yarda da tarbiyyata, amma a ce wai yau ya yarda da cewar ina ɗauke da ciki. Ya daina kula ni, ko gaisuwa ta baya amsawa. Idan har yana so ya tabbatar, me yasa ba zai ɗauke ni ya kai ni asibiti ba a yi min gwaji a gaban shi ya gani? Yasmin, sun raba ni da mahaifiyata da kuma ɗan uwana, sun kashe su. Ga abbana ya juya min baya, da raina da mutuwa ta duk ɗaya suke a wurin shi. Sai kuma wanda na ɗauki yarda ta da soyayya ta na bashi, da shi aka haɗa baki aka ci amana ta. Ashe maza mai yau da rani azzalumai ne, shi kuma makaryaci ba ni yake so ba, me yasa tun farko ya yaudare ni? Ya ci amana zuciyar da take fanko ba komai a cikinta. Shine na farkon wanda ya fara gurɓata ta da rikirkitacciyar soyayya, sai daga baya zo ya lalata ta da guba mafi muni a rayuwa, wadda ta yi min lahanin da ba za ta taɓa gyaruwa ba. Na yi nadama, na yi nadama sosai Yasmin." Ta karasa magana tana gunjin kuka sosai mai tsuma zuciyar mai sauraro. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.